Jama'a, barkanmu da warhaka. Shin kuna son ku yi sana'ar POS ne a unguwarku? To, wannan shine yadda za a ka samu POS domin yin sana'a da shi. Na farko, za ka je banki ka buɗe account, wato business account na merchant ko kuma business account, wanda za ka iya zuwa kowane banki ka buɗe da shi, ya danganta da bankin da kake so ka samu POS daga gare su. Sannan kuma ka tabbatar da cewa wannan account ɗin za ka dinga amfani da shi ne wajen saka kuɗaɗe a ciki, wanda bankin su kuma za su buƙaci ka kawo musu kamar wannan transaction, wato abin da ake kiransa da suna turnover, na kusan adadin naira miliyan 1 a tsawon kwana 30. Za ka yi tunanin mai yiwuwa ka da naira miliyan 1, to ya za a kuma ka kawo musu turnover na shige da fitan wannan kuɗaɗe har a cikin kwana 30 na naira miliyan 1? To, wannan abu mai sauƙi ne. A wannan bidiyon ma zan nuna muku yadda za a yi da naira 100,000 kacal za ka iya reach ɗin turnover na miliyan 1 a cikin kuma kwana 5. Wannan turnover ɗin shine kamar shige da ficen kuɗaɗe daga cikin account ɗinka zuwa wajen account ɗin wanda ka buɗe da shi. Sannan na farko abin da za ka yi shine za ka samu mutane kamar guda biyar wanda suke da account daban-daban da bankuna daban-daban, 'yan uwanka haka, wanda rana ta farko sai ka samu 100,000 kai transfer ɗinta zuwa account ɗin mutum na farko. Idan kai transfer ɗin wannan kuɗin zuwa account ɗin ɗan uwanka, sai ka sa ya sake dawowa da ita zuwa account ɗinka. Kaga kana yin haka, kaga 100,000 ta fita kuma 100,000 ta dawo kenan. Kaga wannan yana nufin cewa kana turnover na naira 200,000. Rana ta biyu kuma abin da za ka yi shine sai ka samu mutum na biyu, ka mai transfer ɗin 100,000 ɗin nan, sannan ka sa ya ƙara dawowa da ita. Kaga idan ya dawo da ita, rana ta farko kana 200,000, wannan ranar ma kana da 200,000, kaga 400,000 sun haɗu kenan. To, rana ta uku kuma sai ka sake wannan 100,000n, sai ka sake transfer ɗinta ga sabon account ɗin wani daban. Idan kai transfer ɗinta, sannan sai ka sa ya sake dawo ma da ita cikin account ɗinka. Kaga idan kai haka, 200,000 ta sake wannan ta sake zama kenan. Kaga ɗari ta fita, ɗari ta dawo, which means da ɗari hudun baya ga kuma 600 ga kuma 200, which means 600 ta haɗu kenan. To, a rana ta huɗu kuma shine sai ka sake repeating ɗin wannan abun, wanda adadin 800 zai kasance ita ce turnover ɗinka. A rana ta biyar, wato ita ce ta ƙarshe, shi ma za ka sake repeating ɗin wannan step ɗin, wanda kana yi kaga zai kasance kana turnover ɗin naira miliyan 1 kenan. Kaga tunda haka kai turnover ɗin naira miliyan 1, kana da damar su baka POS idan ka je branch ɗin nasu. Abin da za ka yi daga nan shine kawai za ka tafi banki ka cike POS request form a can, sannan kuma daga nan za su baka ATM machine, I'm sorry, za su baka POS machine a cikin sati guda da jiran da za ka yi. To, wannan ita ce hanya mafi sauƙi wanda za ka reach ɗin turnover ɗin naira miliyan 1 har a baka POS machine a ƙasa da sati 2. Idan wannan bidiyon ya muku, muna son ku danna alamar like, sannan kar ku manta ku yi subscribing. Sannan kuma saboda mutane da yawa suna buƙatar su samu POS amma ba su da hanya, to muna son da Allah ku sharing ga 'yan uwa da abokan arziki, domin wanda yake neman hanyar da zai samu POS ya samu domin fara sana'a. Sai mun haɗa bidiyo nan gaba. Wassalamu alaikum.